Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na 12. Lallai Mu'azzam ya yi gaskiya da ya ce waya tana da matuƙar muhimmanci. Da a yanzu Aisha Farida tana iya kiran Shagamu ta gaisa da 'yan uwanta. Haka tana kiran ƙanwarta Munawwara su yi magana daga Legas. Nan da nan sai ta kira ƙawayenta ta ji halin da ake ciki a asibiti kafin ta iso. Haka ta je ta ba Dr. Lukman lambar ta, shi ma ya bata tasa. Sai dai kash, ba ta da lambar Mu'azzam. Ba ta san kuma yadda za a yi san ta haɗa waya ba, balle ta ji halin da yake ciki shi da Janan ɗinsa. Tana so ta ji shawararta ta fara aiki? Aisha Farida, Umar da Rakiya Musa ne suke tafe, sun riƙe hannun juna suka nufo gate ɗin asibiti. Tafa suke suna rangaɗa hira, zuciyarsu cike da farin ciki, don yau aka zo aka duba su daga makarantarsu, kuma alhamdulillah sun amsa duk tambayoyin da aka musu. Kuma wannan ce dubawa ta ƙarshe da aka yi musu, daga ita sun gama attachment ɗinsa a asibiti. Rakiya ta dubi gefenta ta zungura Aisha Farida. "Ke, kalli gefen ki ga, wannan likita ne da suka dije suke ta wahalar da kansa a kan shi." Farida ta ji gabanta ya faɗi, sai ta ƙi waiwayawa, don ta san cewa Dr. Shirim take nufi. Ta girgiza mata kai ta ce, "Ba zan waiwaya ba. Wani likita kike nufi?" Rakiya ta ce, "Sunansa ne ni yake min wuya, ba na iya faɗa." "Haba, ki duba mana, gashi nan a gefen mu a gosulo, ki juya ki gan shi. Haɗaɗɗen nan mai turanci wanda ya koyar da muran nan." Aisha Farida ta ji numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa don ƙaunarsa. Ta ce, "Wai Dr. Shirim Imran?" Rakiya Musa ta ce, "Eh shi, kin ga sai kallon mu ma yake kamar ya san mu." Aisha Farida ta zungure ta tace, "Daina kallonsa don kar ya zaci hirarsa muke. Kin san ɗan wulaƙanci ne, ki yi kamar biki gan shi ba. Ni ba zan kalle shi ba. Kin ga zo mai sauri ma mu riga shi fita daga gate ɗin." Tana faɗar hakan ta fige hannun Rakiya suka hau sauri suka fice daga gate ɗin. Yayin da motar Dr. Shirim take cikin layin security suna bincikar boot ɗin motocin da ke gabansa. Suna fita, Rakiya ta tsallaka daga ɗaya ɓangaren don ta hau tasi da za ta kai ta unguwarsu Gandun Albasa. Yayin da Aisha Farida kuma ta tsaya a gefen titi ta tsayar da ɗan acaɓa. Yana tsayawa ta haye ba tare da ta faɗa masa inda za su je ba. A kunnensa ta raɗa masa, "So nake ka yi kwabo da ni ka juya da ƙarfi, ka ba babur ɗinka wuta, don na ganka kamar ɗan arabta. Ina so in ba wani haushi ne." Bata rufe bakinta ba sai ta ji ɗan acaɓan ya yi kwabo da ita. Ya wulwula ya juya kan babur ɗin, yayin da wani farin hayaƙi da ƙara mai tsanani ya hautsi ne wajen. Kankace kwabo ya kusa rubtawa da wasu 'yan acaɓa guda biyu, har sai da suka yi tangal-tangal suka kusa faɗuwa, Allah da ya tsare suka tsaya. Zo ka ga ɗora hannu a kai wajen masu mota da masu tafiya a ƙafa, kowa ya tausaya Aisha Farida, don an sadakar kawai za ta faɗo ta ji ciwo. Burin Aisha Farida ya cika a lokacin da ta hango motar Dr. Shirim a gaba yana ƙoƙarin tsallaka titi. Amma saboda fargaba abin da ya gani sai ya sauri ya taka burki, ya tsaya cak a inda yake, ya kuwa zabura ya dafe kai, ya rintse ido a sanda abin ya faru. Aisha Farida ta yi murmushi, ta ce da ɗan acaɓa, "Kayi min daidai, fige ni da gudu ka bar wajen nan, kada ka damu da surutun jama'a." Take ɗan acaɓa ya aiwatar da abin da ta saka shi, suka arce a guje suka bar jama'a da kumfar baki. Zagi da tsinuwa kuwa babu wanda ɗan acaɓa nan bai sha ba, yayin da suke tausayawa tattalin lafiyar Aisha. Inda ta samu rabon nata zagin daga wajen wasu wanda suka ga wutarta na zama akan babur ɗin bata sauka ba, da Allah ya taimake ta bata faɗo ba a sanadiyar kwaban da ya da ita. Dr. Shiram ya daɗe a zaune a mota kafin numfashinsa ya daidaita ya dawo daidai saboda mummunan shiɗewar da ya yi. Wannan juyi da aka yi da Aisha Farida ya masa fami babba a zuciyarsa. Dan ya tuno masa juyin da ɗan acaɓa ya da yayansa, ya kutsa da shi ta ƙarƙashin tirela ta markaɗe shi. Aiko take ya fara gumi duk da sanyin esin da ke kunne a motar. Har ya kai gida ƙafarsa rawa take, zuciyarsa na dukan uku uku. Ita kuwa giwar har ta manta, dan tuni ɗan acaɓa ya kai ta gida ta biya shi ta ci gaba da harkokin gabanta. Duk da ma da ta zo gidan ta samu rigima tsakanin Abida da mahaifiyar Musbahu. Wai ta kawo ƙarar Aisha Farida ta mallake mata ɗa, don har yanzu bai daina zancen ta ba, kullum tana ransa. Ya kasa zaman lafiya da matarsa. To wai amsar da Abida ta bata ne ta zama laifi, don ta ce tun yaushe Aisha Farida ta soke ɗanta daga cikin lissafinta. Ki dai hana ɗanki santa, don ita baya gabanta. Shi ne fa ta hau zage-zage, har da riƙe ta ake wai za ta daki Abida. Da kyar dai aka samu aka fitar da ita daga gidan. To dandazon 'yan kallon ba su gama bajewa ba Aisha Farida ta duro daga kan ɗan acaɓa. Cikin sauri ta shiga gidan ta samu Abida da matan gida ana ta mayar da zance. Da aka koro mata bayani sai ta ji jijiyoyin kafafuwanta sun sage. Ba za ta iya ci gaba da tsayuwa tana sauraron waɗannan mugayen labaran ba. Sai ta saɗaɗa ta koma ɗaki ta zauna a lungu ta buɗe shafin kuka. Abida ta shigo ta same ta, ta dafa kafaɗinta ta girgiza ta, ta ce, "Na faɗa miki ki daina damuwa. Hasada ga mai rabo taki ce. Farida, za ki yi dariya wata rana.
Sannan ina jaddada miki da izinin Allah sai kin zama abar kwatance a lungun nan, kai a duniya ma. Dan zaki auri mijin da ba kowace mace za ta sami irinsa ba. Farida ta goge hawayenta ta yi murmushin ƙarfin hali. Ta ce zaman gidan nan ya ishe ni, zaman unguwar nan gaba ɗaya ya gallabe ni. Burina in gama karatuna, in samu aiki ko a asibitin ƙauye ne su ba mu gida mu koma. Zai fi mana kwanciyar hankali. Abida ta ce ai gidan da zaki koma ma da yadda Allah sai ya fi gidajen ƙananan ma'aikata na asibiti. Ke dai ki ci gaba da addu'a kawai. Aisha Farida ta tashi ta yi alaula don magariba ta karato. Ta yi sallah ta ɗora nafulfuli, ta dukufa da yin addu'a tana ta hawaye, tana zayyano wa Ubangiji duk yadda take so a rayuwarta. Wayar Aisha Farida ce ta yi ƙara a lokacin da suke ofishin Metron Maryam, suna harhaɗa kayayyakinsu. Don daga wannan satin sun daina zuwa asibiti sai kuma makaranta. Ta yi sauri ta buɗe jakarta ta ɗauko wayar ta duba, sai ta ga sunan Dr. Lukman ne a kai. Ta limshe ido, sannan ta latsa. Ta gaishe shi cikin ladabi, ta tsaya tana ci gaba da sauraron sa. Ko tantama ba ta yi, muryar rabin ranta take jiwa a can gefe yana hira. Dr. Lukman ya ce, "'Yar Shagamu kina duniyan nan kuwa? Ba a ganin ki? Gaba ɗaya kin ɓace ɓat? Kina ina yanzu?" Da duka ta ce, "Ina cikin asibiti yayana. Bari in zo yanzu tunda kana nema na." Ya ce, "Oke to ki zo ina ofis. Neman ki nake yi mana tunda kika ji na kira ki." Khadija ta matso kusa da ita ta ce, "Ke da wa kuke waya? Kike ta wani limshe ido har da durƙusawa kamar yana kallon ki." Aisha Farida ta harare ta ta ce, "To wannan yayana ne ya kira ni." Khadija ta ce, "Ƙarya ne, ko waye wannan saurayinki ne, kuma a cikin asibitin nan yake. Ke dai ki faɗi gaskiya. Kowannen na wajen sayar da maganin nan ne na emergency. Na ga shirin da kuke yi yayi yawa. Sanki yake ko?" Aisha Farida ta yi murmushi ta ce, "Allah ya baki lafiya in dai Abubakar ne saurayina. Mutum bai isa ya gaisa da mutum ba sai a ce soyayya ce?" Khadija ta ce, "To Malam Basiru ne supervisor ɗinki? Dan na ji an ce shi ma sanki yake. Ke sai shegen zurfin ciki? Ba a jin cikinki? Sai dai ke ki ji na wani? Bayan Musba unguwar ku fa ban taɓa jin kin ambaci wani ba." Aisha Farida ta yi dariya, ta rataye jakarta a kafaɗa. Ta ce, "Ku jira ni nan da minti 20 zan dawo. Zan kai sako tashar unguwa uku ne za a kai min Shagamu." Khadija ta ce, "Au, ashe da gaske yayan naki ne ya kira. Na ɗauka saurayinki ne kike ɓoye min. Amma dai duk da haka, babu yadda zaki ce min daga Musbahu baki da wani saurayi a duniya, yadda kike tsaleliyar nan." Aisha Farida ta tuntsire da dariya ta ce, "To bari ma dai in ƙara hoda, na ga fuskata tana maiƙo, ko Allah zai sa a hanya an ci karo da wani tsalela." Rakiya Musa ta ce, "Har sai kin ƙara hoda? Ai wani kyau na ga kina ta ƙarawa, kamar wadda bikinta ya ƙarato." Suka kwashe da dariya. Khadija ta ce, "Au, dama in biki ya ƙarato kyau ake yi? To ni me yasa ban yi kyau ba? Sai wani dagulewa ma da nake, har da wasu ƙuraje a goshina ni da bana yin pimples." Aisha Farida ta ƙara hoda da jagira da lip bond, aiko ta yi raɗau da ita, sannan ta rataye jakarta ta fita, tana ta rangwaɗa ƙawayen nata na mata tsiya. Da ta fita sai ta yi kamar ta nufi bakin gate, sai ta yi kwana ta kutsa ta cikin lungu-lungu ta nufi ofishin Dr. Lukman. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta laɓe tana sauraron muryoyin da take jiyowa. Bayan Dr. Lukman da Dr. Shirem, akwai wasu ma. Sai ta ji kamar ta juya an jima ta dawo, amma sai ga ta ta bayyana a gabansa a lokacin da ɗaya daga cikin likitocin ya wangale ƙofar zai fita. Nan da na Aisha Farida ta kauce ya wuce, yayin da ita kuma ta shiga ciki tana ta sanda kamar mara gaskiya. Kallo ɗaya Dr. Shirem ya mata ya juya ya ci gaba da ba Dr. Muhammad labari. Dr. Lukman ya ce, "Baki da kirki ƙanwata. Kamar baki asibitin nan? Shiru biki leƙo ba? Tunda satin nan ya kama ban ganki ba? Idan Yahaya Umar ne kuke aiki a waje ɗaya haka zaki masa?" Aisha Farida ta ce, "Afuwan yayana, wallahi a satin nan supervisor ɗinmu sun zo sun duba mu ne, don haka muna ta karatu. Wannan ne satinmu na ƙarshe, wani satin ma ba za mu dawo asibiti ba. Dama ai dole zan zo in maka sallama." Dr. Muhammad ya ɗaga kai ya duba Aisha Farida ya murmushi, ya ce, "Wannan ce ƙanwata ka? Amma dai gaskiya ta fi ka kyau, ta fi ka nutsuwa. Ko dai ƙanwar zamani ce? Na ji tun ɗazu sai waya kake kana ta ambatan ƙanwata ƙanwata. Na zaci zan ganta baƙa ƙirin irin ka, doguwa irin bare barin nan kamar kai dai haka, sai na ganta ‘yar ɗas." Suka kwashe da dariya dukkansu, amma banda Dr. Shirem. Ya sunkuya da kansa ƙasa. Aisha Farida ta duka ta ce, "Ina kwanan ku?" Dr. Muhammad ne kaɗai ya amsa. Dr. Lukman ya zunguri Dr. Shirem ya ce, "Baka jin ƙanwata tana gaishe ku ne? Ko baka ji jam'u tai bane kai baka amsa ba?" Dr. Shirem ya girgiza kai yana haɗe fuska ya ce, "Ban ga damar amsa ba. Kai ne yayanta a asibitin nan, amma baka faɗa mata gaskiya. Ko ta gaishe ni ma ni ba zan amsa ba, dama ba ni take gaisarwa ba." Aisha Farida ta dafe ƙirji ta makale a bayan kujera.
Yayin da hankalinta ya mummunan tashi game da furucin Dr. Shirim. Dr. Lukman ya ce, "Shirim, anya ka gane Aisha Umar? Jiyo dai ka dube ta sosai. Ƙanwata natsatsiya ce ai. Wani abu ta yi a cikin asibitin ban sani ba?" Dr. Shirim ya ce, "Ai ba sai na kalle ta ba. Ita ce, ka tambaye ta mana, ai ita ta san abin da take yi." Dr. Lukman ya cika da mamaki, musamman yadda yi wa Dr. Shirim farin sani wajen rashin kula da rayuwar 'yan matan asibitin nan, amma gashi har ya gane Aisha Farida. Dr. Lukman ya juya ya duba Aisha Farida ya ce, "Ƙanwata, me yake faruwa?" Jikinta ya ɗaurawa, ta girgiza kai ta ce, "Ni wallahi ban sani ba." Wata doguwa harara Dr. Shirim ya wurga mata, sai ta yi sauri ta dukar da kanta ƙasa. Ya ci gaba da hirarsa da Dr. Muhammad. Dr. Muhammad sai ya lura da hankali Aisha Farida ya tashi. Take katse hira yana faɗin, "Ƙanwar Lukman, yi tafiyar ki, kin ji? Ki daina damuwa. Iskancin Shirim ne, babu abin da kika yi. So yake kawai ya wahalar da ke." Dr. Shirim ya harare shi ya ce, "A wani dalili zan so in wahalar da ita? Me ta tsare min? Ni dai ina so kawai ta nutsu, ta san ita mace ce kuma ta kama daraja da mutuncinta na 'ya mace. Ko ƙanwata ta jini, iya shawarar da zan bata kenan." Dr. Lukman ya yi kasake yana kallon Aisha Farida, zuciyarsa cike da zargi kala-kala. Yayin da ita kuma Aisha Farida ta cire wancan zargin da take tunani a ranta, wanda ta ɗauka shi yake nufi, wato na hawa ɗan acaɓa. Sabida maganarsa ta ƙarshe ta fi kama da bin maza take, ko kuma wani abu makamancin haka. Da haka sai ta shiga ruɗani, kallo ɗaya za ka yi mata kaga damuwarta a fili. Dr. Lukman ya ce, "Kin tabbata biki gane abin da yake nufi ba? Kar ki ɓoye min komai." Aisha Farida ta girgiza kai ta zubo da hawayen da suka cika mata ido. Ta ce, "Ban sani ba wallahi." Ya ce, "To je ki, zan yi miki waya anjima, kar ki kuka." Aisha Farida ta tashi da sauri ta fice, Dr. Shirin kuma ya raka ta da harara. Tana fita sai ta rufe ƙofar, ta kuma laɓe ta ɗora kunnenta a jikin ƙofar tana sauraron su. Dr. Lukman ya juya ya dubi Dr. Shirin ya ce, "Wai me ke faruwa ne? Yarinyar nan fa natsatsiya ce. Tana bin maza ma'aikata ne?" Dr. Shirin ya ce, "Ai ka ji matsalar ku kenan. Ba ku da kyakkyawan zato, nan da nan sai ku bullo da bala'i. Me ya kawo wannan zargin kuma?" Dr. Lukman ya juya ya dubi Dr. Muhammad ya ce, "Dan Allah dakta, a ƙasar mu ta Hausa idan aka dubi mace aka ce ta kama mutunci da daraja ta na ƴa mace, me kenan? Ba 'yar iska ba kenan?" Dr. Muhammad ya ce, "Ƙwarai kuwa. Sai dai ka san shi bature ne, a London ustazan mata suke faɗa haka." Suka kwashe da dariya duka. Dr. Shirem ya ce, "Kai kake ganin hankalin yarinyar nan. Ai ni tuni na san macijin sari ka noƙe ce. Na fi ku karanta halayenta. Wato tun da Allah ya halicce ni a duniya, tsakanin jinsin mace ko namiji, ban taɓa ganin wacce ta iya hawa a caɓa irin wannan yarinyar ba." Sai su Dr. Lukman suka kwashe da dariya. Yayin da dariya ta kubce, Aisha Farida ta yi saurin toshe bakinta. Dr. Shirem ya ɓata fuska ya ce, "Au, ko abin dariya ya baku? Wallahi ba abin dariya ba ne. Ya kamata ka mata faɗa. Hawan jini ne kawai rannan ban yi ba. Shekaran jiya ne ma ba a daɗe ba. Carab za ka ganta ta haye a caɓa, da yake ba wani nauyi ne da ita ba. Kuma gashi ta ƙware. Suna kallon kudu fa, sai gashi ya juya arewa ba tare da ya duba ko ya saka sigina ba. Suka rubta kan wasu 'yan acaɓa. Aiko suka tafi tangal-tangal kamar za su faɗa a kwalbati. Allah da ya kiyaye ba su faɗa ba. Ya wani tashi hayaƙi da ƙara mai tsanani, sannan ya zuga a guje kamar zai tashi sama. Amma kun san yarinyar nan ko a jikinta? Mutane babu wanda bai ɗora hannu a kai ya ɗau salati ba. Dan nisan ƙarewa ne a zaune wallahi. Kuma na daɗe a daren ban yi bacci ba." Dr. Lukman ya ce, "To, dama wannan ne kawai ka kasa faɗa a gabanta? Duk ka tayar mata da hankali ka sa ta kuka?" Dr. Shirem ya ce, "Kukan munafurci ne. Ta san abin da nake nufi ai. Tana shigowa ta kalli idona ta ɗauke kai. Ta san na ganta, kuma da za ta lura da ni ta san na tsani hawa a caɓa. Yadda ka san fa tsokana ta take yi, dan ina yawan ganin ta ta ɗani. Da a ce ta sani ta san ra'ayina akan tsanar mace ta hau ɗan acaɓa, to da sai in ce da gangan take dan ta bani haushi. To bata san ni ba, amma tana bani haushi wallahi." Dr. Lukman ya ce, "Ni ko yarinyar burge ni take yi, tana da nutsuwa." Dr. Shirem ya ce, "Eh, tana da hankali, amma da a ce za ta rabu da hawa a caɓa da ta fi haka hankali." Aisha Farida ta shafa ƙirjinta ta yi ajiyar zuciyar jin daɗi, ta ɗaga idonta sama ta yi wa Allah godiya, sannan ta ci gaba da kasa kunne tana sauraron su. Bata damu da mutanen da suke wuciya suna kallon ta ba, ko tantama babu, sun san gulma take saurare. Dr. Lukman ya yi dariya ce, "Za ka sake ganin hankalinta a yau, idan na sanar maka cewa ita ce mai yin daddaɗan dambun nan da ɗan waken da kake ci kana santi kullum. Yanzu ma kiran da na yi mata kenan, don ina so ta dafo mana gobe, shine daga shigowa ta kawo mata shaƙiyanci. Gashi har ka sa ta kuka. Shikenan kun huta, gobe ba cin dambu." Dr. Shiremi sankare a zaune, Ya daɗe bai magana ba, sai Dr. Muhammad ne ya ce, "Ni dai ba ruwa na wallahi. Da ta gaishe mu ma ni kaɗai na amsa, Dr. Shirim ne share ta." Dr. Lukman ya kuma dariya ce, "Kai ne fa ka fara iskantar da ita, da kake cewa wai ko kanwar zamani ce. Alhalin ni lallaɓa ta nake, don kar ta ɗauka mun mayar da ita baiwar mu. Ko kuɗi fa na bata bata karɓa, duk kyauta muke ci. In dai ba na yi dabara na saka mata kuɗin a cikin food flask ba, amma a hannu ba za ta taɓa karɓa ba. Gashi daga dukkan alamu ba su da hali sosai. Na san ma dole ce ke sa ta hawan acaɓa, don ba za ta iya shata a daidaita sahu ba. Sannan ina zaton hanyar gidansu ba ta bus ba ce." Dr. Shirim ya ja doguwar ajiyar zuciya ce, "Lukman, don Allah da gaske kake? Ita ce take dafa mana dambun nan da kanta? Ɗan iska ka ce kakarka ce? Ko kakar ku ɗaya ne?" Dr. Lukman ya dariya ce, "Ka taɓa ganin dangina a Kano? Balle in yi kaka? Wallahi ita ce take kawowa. Da farko ma ajiya ta kawo min, wai ta dafo wata ƙawarta ne da aka kwantar a asibitin, kuma sai ta tara an sallame ta. Shine na ce mata za mu ɗanɗana, ta ce mu cinye duka." Dr. Shirim ya ce, "To me yasa ka ɓoye mana? Ka ce mana kakarka ce take dahowa." Dr. Lukman ya ce, "Kawai, dan in ji daɗin bakina nima tunda kun koya min shaƙiyanci." Dr. Shirim ya shiru, can kuma ya ce, "Kuma ka tabbatar yarinya ce take dafa da hannunta? Ko dai mamanta?" Lukman ya ce, "Wai kai me abin mamaki ne? Ta tabbatar min ita ke dafawa, ya za ta min ƙarya?" Shirim ya ce, "Tab, ashe alƙawarinmu ya tashi kenan. Da muke saka ran za mu je mu gaishe da tsohuwa mai dambu. Ashe duk ƙarya ce." Da kuma ya ce, "Ga yarinya mai dambu ta gaishe ka kaki amsawa? Ka yi wa kanka." Dr. Shirin ya yi murmushi, ya ce, "To ai dama don kai take kawowa ba don ni ba. Idan kuma ka yi mana baƙin ciki ne kar mu ci, ai shi kenan. Dan ta ni mai sauƙi ne. Ko da yake abba na fa ya kamu da son dambun nan. Jiya ma sai da ya tambaye ni, wai yaushe zan kawo masa dambun nan mai daɗi. Kuma inda yake son dambun da na ce masa na gida ne, ba na siyarwa ba ne." Da kuma ya ce, "To ka ci albarkacin abba, bari in kira ta." Dr. Shirim ya ce, "To kar dai ka bari ta san mu ne muke ci, ka san abin da za ka faɗa mata." Dr. Lukman ya ce, "Ban iya ƙarya ba, ko ƙaryan ma koya min za kai." Ya ɗauki wayarsa ya lalubo nan ba Aisha Farida. Bata ankara ba ta ji wayar tana ƙoƙarin ɗaukar ƙara, alhalin tana jingina a jikin ƙofar su. Sai ta falla da gudu ta fita daga can farfajiyar ofishin nasu, sannan ta amsa. Dr. Lukman ya ce, "Ƙanwata, kina kusa ne? Ki zo, ina da magana da ke." Aisha Farida ta ce, "Na ɗan yi nisa yayana, sai dai nan da kamar minti 30 zan ƙaraso." Ya ce, "To ba komai, sai kin zo." Tana ganin Dr. Shirem da Dr. Muhammad suka fito daga ofishin Dr. Lukman, don kada ta zo ta same su. Ita ma kuma saboda su ɗin ne ta ƙi zuwa da farko, da suka fice sai ta yi wuf ta faɗa ofis ɗin. Dr. Lukman ya yi mamakin ganinta. Ya ce, "A'a, ai ko minti 5 ba a yi ba a cikin minti 30 ɗin da kika ɗiba." Ta ce, "Eh, ashe za mu gama da wuri, na ɗauka za mu daɗe ne, ka san muna ta shirin haɗa kayayyakinmu ne." Ya yi dariya ce, "O, mata kenan, ku dai duk inda kuka je sai kun barbaza shirgi. Wato ɗan zaman da kuka yi asibitin mu har kun baza mana shirgi kenan." Aisha Farida ta yi dariya ta ce, "Wallahi kuwa, don wasu jaka guda suke cikawa, a nan suke cire kayan makarantarsa su canza. Wata ma jakar kayan sayarwarta a nan take barin shi. Duk a ofishin Metron Maryam muke barin su. Dokto, ina so in muku dambu da ɗan wake gobe, ina fatan kana gari." Yayi dariya farin ciki ya ce, "Kai haba, kina wahala da yawa, ki bari kawai." Aisha Farida ta ce, "A'a, ai ni ne niyya, kuma ba kyau mai da hannun kyauta baya." Dr. Lukman ya dariya ce, "Ko da yake na ban kwana ne, gashi zaki tafi ba ganin ki zamu riƙa yi ba." Aisha Farida ta ce, "Haba yayana, ai ko ƙasar nan ka bari in dai da hali zan ziyarce ka, balle ma nan da nan. Ai duk sanda kake da buƙatar dambu, ko ba kai bane ko da abokanka ne, kada ka ji komai, ka mun waya kawai." Dr. Lukman ya godiya ce, "To amma abin da yasa kike sage min gwiwa idan na baki kuɗi ba kya karɓa? Ni kuwa ban ga dalili ba. Tiƙa tiƙa da mu muna ɗaukar albashi mai tsoka, mu zauna muna tsotse ɗan alawus ɗin ɗalibar mu. In kina son mu shirya, to duk abin da na baki ki riƙa karɓa. Idan da ciko na yarda ki cika mana idan babu yawa. Idan kuɗin sun yi yawa ki riƙe canjin. Haka ake rayuwa. Sai mu ma mu samu ƙwarin gwiwa cewa a kawo mana gobe." Aisha Farida ta ce, "To yayana, amma ban ji daɗin kuɗin da zan riƙa karɓa ba. Addu'a ku ta manya kawai muke nema." Dr. Lukman ya ce, "Ka ji uwar magana, kin cika wayo ƙanwata. Baki tambaye ni laifin da abokina yake zargin ki da shi ba. Kin fita har kina kuka. Na ɗauka da kika dawo shine abin da zaki fara tambaya." Aisha Farida ta yi murmushi. Ta langabar da kai ƙasa ta ce, "Ba na son in cika tambayar manya, amma tambayar tana raina." Dr. Lukman ya ce, "Aisha tsari kenan. Ko ba haka ne sunan naki ba?"
Dan na ji haka Yahaya yake kiranki. Kina dai da hankali saɓanin 'yan matan zamanin nan. Dr. Shirem ya ce kina da hankali, amma da za ki daina hawa a caɓa da sai kin fi haka hankali. Suka tuntsire da dariya su duka. Dr. Lukman ya ce ai baya son ya ga mutum akan acaɓa, musamman ma mace. A zuciya Aisha Farida ta ce ni da acaɓa kuwa har abada, tunda hakan zai jawo min samun ƙaunar wanda nake ƙauna. Kuɗin da Dr. Lukman ya miƙo mata ne ta gansu dumus. Ta firgita tana dafe ƙirji ta ce wannan kuɗin fa yayana. Karɓi mana, ya faɗa cikin tsawa lokacin da yake sake zunguro mata kuɗin gabanta. Ta girgiza kai tana faɗin doctor kuɗin sun yi yawa. Ya ce nawa ne a tunaninki? 3,000 ne fa, dan 'yan 200 ne kika ga kamar suna da yawa. Ni fa bana son mu riƙa irin haka da ke. Ni ba yayanki ba ne? Bana son ina baki abu kina ƙin karɓa. Aisha Farida ta sa hannu biyu ta durƙusa ta karɓa, sannan ta yi masa godiya ta yi masa sallama ta tafi. Yau farin cikin da ke ranta Allah ne kaɗai ya san adadinsa, saboda ta samu canji daga wajen masoyinta. Sannan ba ta da wani buri wanda ya wuce ta ganta a wajen Abida, ta labarta mata abubuwan da suka faru a tsakaninta da Dr. Shirem yau. Ai kuwa tana isa gida ta samu Abida zaune ita da matan gidan, ana ta hira, yayin da masu suya awara suke ta suya. Aisha ta kasa daurewa ta bari har sanda Abida za ta same ta a ɗaki. Sai kawai ta zo ta danƙo hannunta tana faɗin Maman Faruk, zo mu je ciki in baki saƙonki daga Shagamu. Abida na biye da Aisha har cikin ɗaki. Suna shiga Aisha Farida ta jefar da jaka, ta ce Allah shi ne Allah, Allah shi ne mamallakin duniya da lahira. Shi ne mai yawan kyauta baya gajiyawa. Tsarki da yabo sun tabbata ga Ubangiji sarkin sarakuna, bai haifa ba ba a haife shi ba. Sai Abida ta rungume ta tana jin farin ciki yana lulluɓe zuciyarta, don ma kafin ta ji abin alherin da ya samu Aisha Farida. Ko bata faɗa mata ba ta san akan Dr. Shirem ne. Ta ce alhamdulillah, Farida me ya faru? Dr. Shirem ko? Aisha Farida ta jawo hannunta suka zauna. Ta jawo jakarta ta zaro kuɗin da Dr. Lukman ya bata, ta miƙa mata. Ta ce in ji Dr. Lukman, suna son dambu da ɗan wake gobe. Abida ta karɓa cike da murna ta ƙirga, sai kuma ta ɗaga ido ta duba Aisha Farida. Da dalla mata rara tana faɗin ai na ɗauka Dr. Shirem ɗin ne da kansa ya baki kuɗin ya ce a masa. Aisha Farida ta ce antina kin cika gaggawa. Karkaɗe kunnen ki ki sha labari. A nan ta zazzage wa Abida labarin abin da ya faru a asibiti tsakaninta da Dr. Shirem, babu ƙari babu ragi. Daga ƙarshe ta zira Abida ido, ta ce kin ji abin da ya faru. Me ya shawararki? Me ya kuma abin yi nan gaba? Abida ta yi dariya ta ce ikon Allah. Allah kenan. Farida kin ga fa'idar addu'a ko? Kin ga bambancin bin madamfaran bokaye ko? To duk abin da kike so, kike nema, ki nema a wajen Allah shi kaɗai, kuma ki yadda zai baki. Aisha Farida ta gyaɗa kai ta ce na yarda da hakan. Na daɗe da yin imani da wannan. Abida ta ce a yanzu da Allah ya sa Shirem ya san ki, ya san kina raye, ya san sunanki, ya san kina da amfani a wajensa, ya fara damuwa da rayuwarki, ya fara gane halayyarki, ya yabe ki da bakinsa. To an zo gangara. Lokaci yayi da zan faɗa miki mataki na huɗu da zaki taka. Aisha Farida ta gyara zama ta dafe ƙirji da hannayenta biyu. Ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce Allah ya sa zan iya. Abida ta yi dariya ta dafa kafaɗarta. Ta ce kada ki damu. Ba abu ne mai wuya ba. Guda uku na farko sun fi shi wahala. Ai abin bi da bi ne. Na ɗaya ya fi na biyu wahala. Na biyu zai fi na uku wahala. Na uku zai fi na huɗu wahala. Na biyar duk ya fi su sauƙi. Yanzu ma ajiyar zuciya Aisha Farida ta sake yi. Zuciya tana ta dukan uku uku. Don fargaba abin da Abida za ta faɗa mata. So take ta ji mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne. Abida ta yi shiru kamar mai tunani. Can ta ɗago ta kalli Aisha Farida ta ce idan na faɗa miki wannan matakin, ba wai ina nufin ki zubar da matakai uku na baya ba ne. A'a, duk za ki haɗa ki ci gaba. Ki ci gaba da addu'a sosai, ki ma ƙara akan wacce kike yi da. Haka haƙuri, sai kin ƙara akan na da. Haka haƙuri, sai kin ƙara akan na da. Haka haƙuri, haka haƙuri, sai kin ƙara akan na da. Sannan ki cike da na uku, wato riƙe mutuncinki. Sai kuma na huɗun da zan faɗa miki. Saboda ƙaguwa Aisha Farida ta katse ta tace faɗi na huɗun, wanne ne? Abida ta yi murmushi ta gyaɗa kai ta ce ki zamo mai yawan biyayya da ladabi a gare shi. Jikin Aisha Farida ya ɗau rawa, ta riƙe Abida cike da ruɗani ta ce antina ban fahimce ki ba. Ta ya zan masa biyayya ni da ba gani na zai riƙa yi ba, musamman ma yanzu da za mu bar asibitin. Abida ta yi tsam ta miƙe, ta duba Aisha Farida ta yi murmushi, ta ce haba Farida, dukkin wani rikici. Kina tsoron Shiram kamar wani mala'ikan da zai ɗauki ranki.
Alhalin takalmin da zaki sura ne ki saka a ƙafarki. Ki ɗauka wannan rugunsumin da kike ciki kamar wasan 'yar tsanani da yara suke. Ki ɗauka kamar wasan kwaikwayo ne don nishaɗi. Ki ɗauka kamar katun ɗin Tom and Jerry ne da yara ke kallo a talabijin. Sai ki daina fargaba. Ko kin manta dukkan takalmi ƙafa ce ke taka shi. Na ce ki saki ranki. Ɗaurin ɗan kwalin da kike a kanki ya fi wahala akan samun Dr. Shirin. Abu ne sassauƙa. Dalili na kuwa shine, kin ce yana da ilimi, yana da wayewa, yana da tausayi, uwa uba yana da riƙo da addini. Ma'ana mai tsoron Allah ne. To sai ki bi duk hanyoyin nan da kika san yana so ki kane kane. Abin nufi, ki zama mai amfani da iliminki a duk abin da zaki yi a gabansa. Ki zama mai wayayyen kai idan yana waje. Ki zama abar tausayi don ya tausaya miki. Sannan ki nuna masa kin fi shi riƙo da addini. Sai ki ga hankalinsa ya karkato gare ki. Aisha Farida ta ɗora hannayenta biyu akai ta ce, "Anti, kin sake ruɗa ni. Dan Allah yi min misalin yadda zan iya ganewa." Abida ta girgiza kai ta ce, "Ba zan iya faɗa miki yadda zaki yi ba, saboda ke mace ce. Kuma na yi imani kowace mace an haife ta da tata kisar a jikinta, musamman ki Aisha. Tun kina yarinya kin ƙware da iya zama da mutane, da lafazi daɗaɗa. Haba, ko kin manta zamanki cikin tsofaffi ne? Kin manta halinki na kisa? Wanda ko zaginki aka sai ki yi dariya ki ba wanda ya zage ki haƙuri? To ai shi ne wannan. Ki je, Allah ya bada sa'a. Sai mun haɗu a mataki na 5 in kin ci nasarar cinye wannan jarabawa." Abida ta juya za ta fita. Aisha Farida ta langabar da kai ta ce, "Anti, mataki na hudun nan ya fi na ɗaya da na biyu da na uku wahala." Abida ta ce, "Haƙuri ya fi komai wahala. Tun da kika yi haƙuri za ki iya wannan. Idan baki gane biyayya ba, to ban san yadda kike so na ce miki ba. Bari dai in baki misalin abin da nake nufi. Ki durƙusa har ƙasa ki gaishe shi a duk inda kika gan shi. Za ki fita daban daga cikin 'yan mata a idanunsa. Dan 'yan mata yanzu ba su da wannan tarbiyyar. Ki rabu da hawa a caɓa tun da baya so. Sauran kuma kin fi ni sani." Aisha Farida ta yi ajiyar zuciya, ta ce, "Sai yanzu na fahimce ki. Na gode." Abida ta fice yayin da Aisha Farida ta riƙa tsalle ta rungume filo gami da cewa, "Wayyo Shirem ɗina." Da ta zo kwanciya ta daɗe tana juyi, dan Shirem ya yi mata katutu a rai. Ta rasa dalilin da yasa ta tsinci kanta tana cikin farin ciki a yau. Ta ƙagu gari ya waye ta ɗauki dambu ta kai masa, da alama haɗin da suka yi wa dambun ma zai yi daɗi. Daga bacci ya soma ɗaukar ta sai ta yi firgigit ta buɗe ido, ta jawo wayarta ta duba agogo, dan tana gudun asuba ta shuɗe ta makara ba ta ɗora dambun ba. Ƙarfe 3 saura ta miƙe, ta yi alaula ta zo ta fara sallah ba adadi. Doguwar sujada take tana zayyano wa Allah yadda take so ta kasance a cikin zuciyar Shirem. Ƙarfe 4:30 ta fita ta fara ƙoƙarin ɗora dambun don ya turara sosai. Bayan ta ɗora da jima sannan ta ji fitowar Abida daga ɗaki. Abida ta shigo ɗakin nata tana dariya. Ta ce, "Ka ji mai himma. Wato har kin ɗora dambu tun kafin a salatu ta yi. Ko da yake aikin Shirem ne, babu ɓata lokaci." Aisha Farida ta yi murmushi ba tare da ta bata amsa ba saboda tana wuridi. Ƙarfe 8 saura kuwa a babur ɗin a daidaita sahu ta yi mata, ita da kwanduna abincinta guda biyu, bayan ƙayataccen food flask guda biyu manya, ɗaya shaƙe yake da haɗaɗɗen dambu, ɗayan kuma shaƙe yake da ɗan wake. Sai farantan tangaran guda uku, cokula guda uku, da wasu 'yan robobi masu murfi ƙanana guda uku. Ɗaya robar yaji ne mai daɗin gaske da ya sha magi, ɗayan man gyaɗa ne ziryan aka soya shi da albasa sai ƙamshi yake. Ɗaya roba kuwa salad ne aka yanka shi ƙanana, da tumatir, da albasa da kukumba. Ta isa ofishin Dr. Lukman kai tsaye babu shakka ba tsoro, don bata ga motar gogon nata ba. Ta san bai iso ba, don bai saba zuwa da wuri ba. Ta ƙwanƙwasa ƙofar, sannan ta murɗa ta ta tura ɗauke da kwandunan abincin niki-niki a hannunta. Ta yi sallama, amma sai ta ga wayan babu kowa a ofis ɗin. Wataƙila ko ya shiga ban ɗaki ne, da haka sai ta ɗauki kwandunan ta tura a can lungun da ta ga yana ajiyewa idan ta kawo masa. Tana tsaye a gaban teburin tana jiran ya fito, amma shiru, kuma abin da ya bata tsoro bata ji motsin komai a ban ɗakin ba. Motsi ta ji an turo ƙofar da ƙarfi, yayin da ta waiwaya da sauri fuskar ta cike da fara'a tana murna ganin yayan nata. A ranta ta ce, ashe ba ban ɗaki ya shiga ba, yana waje. Sai dai kash, da ta haɗa ido da fuskar mai shigowar ba fuskar Dr. Lukman ta gani ba. Ta yi matuƙar firgita gami da razana a bayyane, wanda shi kansa wanda aka razana domin sa sai da ya gane. Maza, wato kwarjini iya kwarjini. Masu saurari, me kuke tunanin zai faru gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.